Wa'azantarwa, nishaɗantarwa, mu ne kan gaba.
Wanda za mu iya lissafa wasu, duba da ƙarancin lokaci. Lokaci ba zai ba mu dama mu faɗi duka irin nasarori da aka samu a wannan kwanaki ƙasa da 60. A wannan tafiya ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, an samu nasarori da dama, waɗanda wannan nasarori sun haɗa da abin da ya shafi kan ɓangaren lafiya, ma'ana harkar lafiya tun daga kan primary health har zuwa sama. A cikin ƙasa da kwana 60 aka gyara asibitin Hasiya Bayero da wasu asibituka irin asibitin Bela da ke can ƙaramar hukumar Ungogo da wasu daga cikin asibitoci da suke ƙaramar hukumar ƙananan hukumomin birni. A ɓangaren lafiya kenan. Idan aka duba za a ga shara har magana take a jihar Kano. A kan gada in ka hau flyover za ka ga shara, a hanya za ka ga shara, a ko'ina. Cikin ikon Allah, a wannan 'yan kwanakin an samu nasara an kwashe duk wata shara a jihar Kano. A cikin wannan ƙasa da kwana 60, Abba Kabir Yusuf ya samu damar sahalewa 'ya'yan talaka, ɗan mai yalo da ɗan mai karas. A ƙasa da kwana 60, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu damar baiwa 'ya'yan talaka damar biya musu kuɗaɗen makaranta kusan kimanin mutum 55,000 a jihar Kano a ƙasa da wata 2 da hawa wannan mulki na NNPP mai albarka. Sannan in ka dubi ɓangaren abin da ya shafi harkar tsaro, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu dama da taimakon jami'an tsaro da taimakon al'ummar gari, an samu cimma nasara akan harkar ƙwacen waya, wato snatch phone. An samu ganin ƙarshen bayan harkar ƙwacen waya da harkar sara suka da duk wasu abubuwa na miyagu na abubuwa da ake Allah wadai da su. A wannan gwamnati, ƙasa da kwana 60 an samu kawo ƙarshen su.
A irin waɗannan ayyuka da kake ambata cewa kun samu nasarar cimma a ƙasa da kwana 60, ɗaya daga cikinsu akwai muhimmin abin da kuka ambata lokacin da kuke yaƙin neman zaɓe, musamman ma maganar rusau da kuke na cewa za ku rushe wuraren da aka siya bisa ƙa'ida, wanda aka siya ba bisa ƙa'ida ba. Ana ganin irin wannan abubuwan kamar bita da ƙulli ne na waccan tsohuwar gwamnatin da ta wuce. Ya kake kallon wannan batun da ake jifan ka da shi?
Ai wannan Abdul, wannan abin ba bita da ƙulli ba ne, abu ne wanda kowa ya sani. Ana gobe za a shiga kakar zaɓe ta 2023. Mun yi wa al'ummar jihar Kano alkawarin in Allah ya kawo mu, duk abin da aka ƙwace na talaka za a dawo musu shi. Kuma da haka muka ci zaɓe, da haka kuma al'umma masu albarka na jihar Kano suka zaɓi wannan gwamnati mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Don haka batun rusau ban fiye son na yi magana a cikinsa ba, amma tun da dai ka zo zan yi magana a ciki. So wasu mutane ne shafaffu da mai fa waɗanda aka mallaka wa guraren nan, waɗanda a ciki babu ɗan gidan talaka a ciki waɗanda aka mallakawa. Wasu ne dai wanda suke ganin cewa irin waɗannan abubuwan idan aka mallaka musu, suna ganin su ne shafaffu da mai, su suka iya event center, suka iya plaza, suka iya abubuwa, suka iya lamushe duka wasu abubuwa na kadarorin gwamnati. Kai hatta kadarori da suke ƙasa jihohi irin su Jigawa, Kaduna and others. Waccan tsohuwar gwamnati a ƙarƙashin Injiniya, a ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje sun sai da su duka. Duk wani waje da za a shaƙata, ɗan talaka da ɗan talaka, ɗan mai yalo da ɗan mai karas zai je ya shaƙata, ya yi bal ko ya yi wani exercise, sun sai da shi. Fili ɗaya ne rage, filin takardar tsire. Shi ma gani suka yi ba sarki sai Allah, ba zai iya yankuwa ba, suka bar shi a haka. Amma duk guraren da kaga an karɓe, yawanci ko na sirikin Ganduje ko kuma na 'ya'yansa ko na matarsa. Amma babu wani waje da za a ce gashi nan wasu 'yan talakawa aka ginawa aka ba su Aka ce su zo su zauna su ci amfanin wannan, aka gina musu shaguna ko aka ba su loan ko kuma aka ba su haya, wanda 'ya'yan talaka ne, maybe suna wata kasuwar, gwamnati ta tashe su ta da su wannan wajen su ci gaba da amfani da wannan, babu shi. Duka wasu masu shafaffu da mai ne aka mallaka wa guraren. To me amfanin baɗi ba rai? An karɓi kayan talaka, wani ya riƙe kayan mutum miliyan 20 a jihar Kano, wasu tsirarai da basu fi mutum 10 ba. In sun kai da yawa su kai mutum 15 sun mallake wannan, ko in ce ba su fi ma mutum huɗu ba. Sun mallake wannan abubuwan a matsayin kuma na 'ya'yan jihar Kano ne guraren nan. Duka wannan guraren da ka sani, babu wani gurare na Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, babu na Chief of Staff, babu na PPS, babu na waye. Duka gurare ne wanda aka mallakawa wa family ɗin waccan gwamnati da ta wuce.
Ana kallon kamar akwai 'yan Kwankwasiya a cikin wanda aka miƙa waɗannan.
To kai an baka?
To ai ba ɗan Kwankwasiya ba.
To, ai to ni dai ba a bani ba, ni ma ɗan Kwankwasiya ne. Duk da dama a layin namu yake ai shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje. Ai a cikin Kwankwasiya yake ya zama, ka san wake ɗaya shi yake ɓata gari. Tunda in ka kalli ai shi kaɗai ne ya tafi. Yanzu ma kuma shi kaɗai ya tafi. Shi kaɗai ya shigo, shi kaɗai ya tafi. Ya riga ya bar wasu a nan waɗanda bai ma san cewa duk Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso suke wa aiki ba. Ga su nan na fara kiran sunan sai mu kai safe. Amma no need a tsaya ana ta cewa da wane da wane da wane a cikin gwamnatin tasa. Tun da gashi yanzu kowa ya gan shi kaɗai ne. Kamar wani ne, wani ɗan majalisa ne a ƙaramar hukumata. Bai tashi ankara ba sai da ya ce ka shi haka Kwankwasiya take da rufin asiri. Da ya bar Kwankwasiya sai ga ashe da ya waiwaya duk sai ga kowa ya gudu. Bai san Kwankwasiyar wannan layin shi suke ba. Ba wai shi ake ɗibi ɗin ba, Kwankwasiyar da yake kai darajar ta ce ta sa ake bin sa. Ba wai abin da zai ba mutane ba.
Gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta fara yin mukamai. Ciki har da jerin kwamishinoni wanda a iya cewa yanzu tuni sun fara aiki. Ya kake ganin waɗannan kwamishinoni?
Sosai ma kuwa. Eh, gaskiya an yi zaɓi mai kyau bisa naɗa waɗannan gwaraza zartattu kwamishinoni da aka yi da MDs da kuma SA. A nan zan amfani da wannan dama na yaba wa mai girma gwamna a irin naɗe-naɗe da ya yi na kwamishinoni, musamman ne a ƙaramar hukumata ta ƙaramar hukumar Birni. Ba abin da za mu cewa da Injiniya Abba Kabir Yusuf sai dai mai masa godiya da cewa Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, kuma ya riko da hannunsa ya sauke, Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da al'ummar jihar Kano suka ɗora masa. Musamman ni a ƙaramar hukumata akwai mutanen da suka rabauta da mukamai iri-iri. In aka ce za a yi ta faɗa sai a ɗau lokaci. Daga ciki akwai Chief of Staff Alhaji Shehu Wada Sagagi, sannan akwai Dr. Kurawa PPS, sannan akwai irin su Ƙofar Mata, Yusuf Ƙofar Mata, su Ɗan Tiye, su Nura Husaini, ga su nan dai suna da yawa.
Kusan kai aka yi ma mukaman nan gaba ki.
A mu aka yi wa wallahi, wannan mukaman da aka yi mu aka yi wa. Muna godewa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya baki ɗaya. Don Kwankwasiya ba iyaka jihar Kano ba ce ko Najeriya. In ka je ƙasar China za ka tarar muna da wakilai, a Saudiya, a Turkey da Dubai, duk muna da sauran ƙasashe wanda sunayensu ba zai zo ba. Ko ina akwai Kwankwasiya. Me wai ma me Kwankwasiyan nan? Kwankwasiya wani abu ne wanda a fassarar masu fassara suke ganin Kwankwasiya wani abu ne na taimakekeniya wanda za a raya abu yana ƙasa, misali daga ɗan aike ya zama ƙololuwa, shine kamar CEO, Chief Executive Officer, shine Kwankwasiya. A ɗaga mutum ba a iya gano tsayinsa, sai a haɗa shi da wani tsayin sai a ɗaga shi sai ya zama ana hango shi, shine Kwankwasiya. Duk ko ba wai sa hula ko wani abu ba ne da Kwankwasiya. Duk mutumin da yake so ya ci gaba da al'umma daga inda suke suna lower class ya mai da su middle class ko upper class, shine Kwankwasiya. Ba wai wani surutu ko wani abu ko wani abu ba ne.
Irin wannan murna da kake cewa an tara mukamai ko jerin mukamai a ƙaramar hukumar ka. A gefe guda ana jin irin wannan kuna-kuna a wasu saɓanin naka, musamman ma ganin cewa wasu sun wahalta wa tafiyar nan kuma ba a ba su komai ba. Ya za ku kalli wannan ƙalubalen?
Eh to ai Gaggawa ce da mutane. Gwamnatin da ƙasa da kwana 60 aka kafa ta, a gwamnatin da ta gabata sai da aka kusa wannan adadin kwanakin ma ba a naɗa kwamishinonin ba. Da haka ina ganin wannan gaggawa ce ta mutane, su yi haƙuri. In suka yi haƙuri, akwai wanda ma za a kai su ƙasashen da za su je su zama wasu ambasadoji da sauransu, tun da gwamnatin ma a saman ma dai gwamnatin mu ce tana yi da mu. Kuma muna yi wa mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso fatan alkhairi a wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Alhaji Ahmad Tinubu. Muna fatan alkhairi, za su zama na gaba-gaba masu ba shi shawara ta kirki, ta arziki, ba shawara ta ya za ka cika aljihunka ba da abubuwa wanda tun safe har dare kana sunkuma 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 a aljihu. To ina ganin wannan abu ne wanda za mu yaba masa, mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, namijin ƙoƙari da ya yi wajen kawo gwamnatin nan. Ba mu da komai, ba mu da ɗan sanda, ba mu da soja, ba mu da komai, muna da Allah ne da kuma 'yan dangwale waɗanda suka zaɓi jam'iyyar NNPP a Kano da wasu sassa har da Taraba ma. Jam'iyyar NNPP ce ta ci, kawai dai an yi abin da aka yi, sai dai mu ce dai a tara a gaba. Amma dai tabbas waɗanda suke gunagunai ko kuma suke surutu a ƙananan hukumomi daban-daban ba su samu wannan mukamai ba, su jira. Ai har yanzu ba a gama ba. A cikin kaso 100 ba a yi kaso 50 ba ma, musamman a wasu mukamai. Ba lallai ne sai ka zama kwamishina ba. Idan mai girma gwamna Allah ya sa kana da nasibi akan abin da kake so za ka yi, sai ka ga ka fi wani kwamishinan ma samun damar da za ka taimaki al'umma. Duk fa mutanen da ake cewa a ba su mukamai, ba ana ba su mukamai ba ne don su je su yi kuɗi, su gina gidaje, su sai motoci, su auri mata masu kyau. Ana ba su mukamai ne su taimaki al'umma. Aiki aka zo za a yi tukuru. Kuma wannan sa ran ne, to wancan gwamnatin ce za ka sa rai a wannan. Amma wannan gwamnati mai girma ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnati ce da ta zo ta taimaki al'umma. Kuma muna da yaƙinin haka, muna yi masa kyakkyawan zato, kuma muna raka shi da addu'a Ubangiji ya riko da hannunsa akan irin wannan manufofi na alkhairi da ya ɗauko na gyara jihar Kano.
Da ƙarshe, me fatan ka ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya?
Eh, da ƙarshe fatana shine al'ummar jihar Kano su dage da addu'a bisa yanayi da aka shiga na recession na wannan ƙarin kuɗin mai. Na yi amfani da wannan dama wajen daɗa wayewa da mutane kai akan abin da bai zama dole ba su haƙura da shi na rayuwa, su yi abubuwan da yake abubuwa ne waɗanda suke compulsory, abin da yake ma'ana wajibi wanda za su yi shi, ya zama ba abin da ya zama, let's say a ce ga abu mai kyau ga mafi kyau, to sai ka ɗau abu mafi kyau sai ka bar mai kyau. Ina amfani da wannan damar in gode wa duka waɗanda muke ta ƙoƙari a cikin wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Muna kuma yaba wa ɗan majalisar mu na jiha, Sarki Aliyu Daneji mai bindiga maganin mai adda, da duka sauran al'umma da kuma da kuka zo muka.